الله الرحمن الرحيم. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yabe ta, ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر.
Na'am.
وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Na'am, an ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ku ne kuka fi kowa alkhairi, kun fi dukkan al'ummomin da aka yi a duniya alkhairi. Kuma ku ɗin nan ku ne ɗaya ɗayar al'ummar da aka fitar da ita don amfanin mutane. An fitar da ku ne don amfanin waɗansu. You are best among them because you are out for the benefit of others. You are to be imitated by them. They should copy you because you are the best ummah. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuna umarni da abin da ake so, kuna umarni da abu mai kyau, kuna abin umarni da kyawawan ayyuka, wa tanhauna 'anil munkari, kuma kuna hana mummunan aiki. You are ordering what is good. You used to command people towards good activities and also restrain them from committing bad ones.
You are instructing people to do what is good, and they are abstaining them from doing what is bad. Or you are asking them to do what is generally acceptable in the society and approved by Allah subhanahu wa ta'ala, and also stopping them from doing those vices, those things that are disliked even in the society, not only by Allah subhanahu wa ta'ala. وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ, and you have true faith in Allah. Your faith in Allah is not a fake one. You believe in Allah subhanahu wa ta'ala, you are purifying your worship for the sake of Allah. Kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hana mummuna, sannan kun yi imani da Allah, imani na gaskiya. Ku al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce imaninmu na gaskiya ne, domin ba ma haɗa shi da wani wajen bauta, muna bauta mai shi kaɗai. You are worshiping Allah without attaching anything in that worship, without attributing partnership to Him or associating anything to Him as a partner. So that is why you are the best among them. And you are calling towards good, the people should come and do what will benefit or what will be good in the society. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Da mazowa littafi za su yi imani irin naku, da ya zama alheri gare su. Had the people of the scriptures will have similar faiths like that of yours, it will have been better for them. Had it been they will submit themselves to Allah the way you did, and ordering what is good, imitating you in faith, it will have been better for them. Minhumul mu'minuna, among them are believers, wa aktharuhumul fasiqun, but most of them are rebellious. They are wrongdoers. A cikinsu akwai muminai, amma mafiya yawancinsu fasikai ne, ‘yan tawaye ne, masu bijirewa dokar Allah ne. Mafi yawansu ba sa bin dokar Allah, sai ‘yan kaɗan ɗinsu. To kuma kaɗan ɗin su ne waɗanda idan suka ji wani sabon annabi ya zo da saƙo na Allah, za su bar wancan, wato za su dawo su bi wannan annabi. Sun san zai ɗora ne kawai. Misali, waɗanda suka ce sun imani da Annabi Musa ko Annabi Isa, to sai kuma aka ce ga Annabi Muhammad ya bayyana sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na annabin ƙarshe, su suna raye ko kuma suna bin tafarkin da kakannin kakanninsu suka mutu a kai, su ma da suka taso sai suke bi a matsayin tafarkin Isa misali. To sai suka yi cewa ga kuma annabin ƙarshe ya zo, Annabin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to za su dawo su karɓe shi, su bi shi, su bi abin da ya zo da shi. Su ne muminan cikinsu kenan, wanda su ma dama suna da imaninsu na gaskiya, ba son zuciya suke bi ba. Irin su Abdullahi bin Salam, wanda muka yi bayaninsa a can baya, wanda ya zo yawa manzon Allah tambayoyi cewa ka ce kai annabin ƙarshe ne, ya ce to zan maka tambaya, in ka ban ansa to na yarda kai annabin gaskiya ne, in baka iya ban ansa ba kuma kai ba annabin gaskiya ba ne. Ya yi mishi tambayoyi kala-kala, manzon Allah yana ba shi ansa, daga ƙarshe ya musulunta. Tambaya ɗaya daga cikin tambayoyin da ya masa, ya ce masa, menene abincin da za a ba wa 'yan aljanna in suka shiga, me za a fara ba su su ci? The inhabitants of paradise, the people that will benefit the blissful life of paradise, if they enter paradise, At their first entering, what will be their welcome hospitality? What food will they be given? What shall they be given on that day, on the first day? Me za a ba su a ranar farko in suka shigo aljanna? A yi musu maraba da shi. Idan kai annabin gaskiya ne, za ka san wannan. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ba shi ansa, ya ce masa za a ba su hantan kifi ne za su ci, wato farfesun hantan kifi. Za a ba su kifi su ci, amma kifin hantan shi za a gyara a ba su su ci, wato shi za a kawo musu su ci. Wasu aljanna ba irin duniya ba ne, so muka yi maganan ma kifi ba irin fa abubuwan ba irin na nan ba ne. Kifi ba irin na duniya ba, ba zai zama kamar na duniya ba. Na aljanna ne wannan, so zai zama special ne. To shi za a ba su. Abin da nake nufi da ya ba shi an so shi ƙarshe sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya ce na yadda cewa babu mata da gaskiya sai Allah, kai kuma kai manzon Allah ne, na yadda kai manzon Allah ne. Saboda haka an yabi al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam saboda me? Saboda suna yaɗa alkhairi a bayan ƙasa. They are spreading good on earth. That is why they were given this utmost position of honor. Shi yasa Allah ya zaɓe su ya ɗaukaka su saboda yaɗa alkhairi a bayan ƙasa. Saɓanin Yahudawa wanda suke yus'auna fil ardi fasada, masu yaɗa barna a bayan ƙasa. Su al'ummar musulmi suna yaɗa alkhairi ne. Da haka shi yasa musulmi bai yaɗa shari ko barna ko ta'adi ko cuta ko zalunci ko wani abu mara kyau. Shi musulmi abu mai kyau kawai yake yaɗawa. Aikin shi mai kyau ne kuma yana kira zuwa ga aiki mai kyau. Shi musulmi kenan. Bai zalunci, bai cuta, bai yaudara, bai ƙarya, bai cin amana, bai yin abin da Allah bai so, sai abin da Allah ke so, in dai sai dai bisa kuskure ko mantuwa ko aka tilasta shi. To wannan mutumin kirki kenan. To don haka muna gode wa Allah madaukin sarki da ya taimake mu muke duba littafinsa, wanda a cikin littafin Allah ne dukkan kyawawan ɗabi'un musulmai ɗin suke. A cikinsu ne musulmai suka koyi halaye masu kyau ɗin, a cikin littafin Allah ɗin ne. Kamar yadda an tambayi Aisha radiyallahu anha akan ɗabi'un manzon Allah kyawawa, sai ta ce kana khulquhul Qur'an, ai ɗabi'unsa alqur'ani shine abin da ya zo a Qur'ani kawai. Kuma Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Yayin da aka tambayi Aisha radiyallahu anha, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce Allah ya ce a Qur'ani haƙiƙa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana da wasu kyawawan ɗabi'u ga wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, zai ga kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ana so a yi koyi da shi. To yaya ɗabi'un suke? Sai ta ce ɗabi'unsa shine Alƙur'ani. Duk abin da Ƙur'ani ya zo da shi ya ce a yi, to shine abin da yake yi. Abin da Ƙur'ani ya ce a bari kuma shine abin da yake bari. Saboda haka halayensa duka suna cin Ƙur'ani, in ji matar shi Aisha radiyallahu anha. When Aisha radiallahu anha, one of the wives of the Prophet sallallahu was asked about the attitude of the Prophet sallallahu, those good qualities or behavior of the Messenger sallallahu, she says his good attitude is in the glorious Quran. Because Allah told us that you have In the Apostle of Allah subhanahu wa ta'ala, the best attitude you have in the Apostle of Allah subhanahu wa ta'ala. You have the best pattern of conduct in the life of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. If you want to behave well, if you want to be admired by everybody, imitate the Messenger sallallahu alaihi wasallam, copy his good attitudes. So when she was asked about that, she says everything is, in fact, he is simply translating the Quran in his life. His life is a translation of the meaning of the glorious Quran. So that is why we should thank Allah subhanahu wa ta'ala for making us among the ummah of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna gode ma Allah da ya samu cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa zama mutumin kirki, ya fi kowa halaye na gari, wanda Allah da kansa ya yabe shi, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim.
Wa innaka la'ala khuluqin azim.
Ya ce hakika kai kana kan wasu hala ɗabi'u waɗanda suke masu girma, wato halayenka sun fi na kowa kyau, kirkinka ya fi na kowa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine mutumin da in kuka haɗu ba za ka so ku rabu da shi ba, ko baka taɓa ganin shi ba, in kuka zo kuka haɗu yau za ka ji baka so ku rabu da shi saboda halayensa masu kyau. In yana magana ba za ka so ya daina ba, in yana sauraron ka wato zai baka dukkan hankali da komai, kamar ma kai za, wato kamar shi ne zai amfana da kai bayan kai ne za ka amfana da shi. Ba shi da girman kai, sannan bayan haka kuma baya tauye hakkin wani ko ya zalunci wani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sannan ya fi kowa adalci a cikin bayan Allah. So abin nufi dai yana da kyawawan halaye abin koyi game da Allah ya faɗa a cikin Ƙur'ani. To don haka wajen ci gaba da karatun Alƙur'ani da muke yi, in ba mu manta ba, mun karanta ayar da Allah yake cewa su wato masu taurin kan wancan lokaci, kafiransu da munafukansu, allazina qalu inna Allaha ahida ilaina, su ne masu cewa Allah ya ɗauki alkawari, ya yarda da alkawarinmu, Allah nu'mina li rasulin, cewa kad mu mun ce fa muna da ka'ida ba za mu yarda da wani annabi ba hatta ya tiya na bi qurbanin ta'kuluhu nar, har sai ya zo mana da wata ka'ida ta abin da za a keɓe na bakance ko sadaka ko wani abu na aikin alkhairi da za a aikata na neman yardar Allah, ya zama to wuta za su zo ta karɓi wannan abu daga sama. Qul qad ja'akum rusulun min qabli, ka ce musu to ai manzanni sun zo muku a gabani na, bil bayyinat, da hujjoji, sun zo muku da hujjoji daga Ubangiji, wa bil ladhi qultum, kai hadda abin da kuka ce ɗin nan ma, amma a ƙarshe sai kuka ƙi yadda da su, kuka koma ma kuna kashe su. Sai Allah ce falima qataltumuhum in kuntum sadiqina, idan ku masu gaskiya ne, me yasa kuke kashe manzannin da suka zo muku da gaskiya din? Maimakon ku yadda da abin da suka zo da shi sai kuna kashe su? To ashe kenan ku din ba masu gaskiya bane. To shine Allah yake cewa fa in kadzabuka.
Fa in kadzabuka faqad kuzziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinat.
Na'am.
Ja'u bil bayyinati waz-zuburi wal kitabil munir.
Allah madaukakin sarki a cikin aya ta 194 yana cewa fa in kadzabuka, idan suka ƙaryata ka, idan suka ƙaryata ka, to faqad kuzziba rusulun min qablika, to ai an ƙaryata manzanni gabaninka, kafin kai din ma wasu manzannin sun zo an ƙaryata su.
If they disagree with you today, so it was what they did to other messengers before you. They rejected them. They refused to accept what they brought to them. They turned their back on them. So the same thing happened to the previous messengers. You are not the only one. Therefore, don't worry yourself. Kar ka damu kanka, domin abin da suka maka ma yanzu, idan suka maka tawaye yanzu, to kar hankalinka ya tashi sosai, domin aikinsu ne, sun saba. Dama aikinsu ne, sun saba. Su 'yan tawaye ne ko kuma sarakan juya baya wa gaskiya ne. Dama ba sa son gaskiya, ko kuma ba suka tsayawa su amshe ta ba, ko kuma sukan bijire mata. Gashi can mun karanta a baya, har ma sun kai ga suna kashe annabawa irin su Annabi Idris alayhi salatu wassalam. Bayan mun yi magana a kan shi ne a jiya, muka taɓo maganan Annabi Isa cewa shi dai ba su kashe shi ba. An yi niyan kashe shi, amma Allah bai bari an kashe shi ba, ya ɗauke shi ya tafi da shi sama, wadda a jiya mun yi dogon bayani. Karatunmu na jiya, duk wanda ya duba karatu a Facebook zai gani, duka mun yi dogon bayani a kai, wanda ba sai mun maimaita ba yanzu. To saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce manzanni sun zo musu sai suka ƙaryata su. Sun zo musu kuma, wato ja'u bil bayyinati, manzannin sun zo da hujjoji, wato dalilai, wa zuburi, da dalilai, wal kitabil munir, da kuma littafi mai haske, wanda wato littafi mai bayyanar da saƙon Allah daki-daki. An zo musu da sa'ad Taura da Injila da Zabura, kuma an zo da Alƙur'ani, kuma yadda yanzu kai zo da Ƙur'ani. Amma duka wannan bai sa sun yi aiki da abin da Allah ya saukar ba, ko kuma bai sa sun yadda ba. Previous messengers came with proofs from Allah subhanahu wa ta'ala to them, with many miracles, but still they rejected them. They refused to accept the truth brought by those messengers of Allah. So don't you so much worry yourself, because that is how they used to do. Don haka Allah madaukin sarki sai yake lallashin manzonsa sallallahu alaihi wasallam. To a ƙarshe sai yake nuna cewa ai duka ma zan raba ku da duniyar ku dawo waje na lahira, ko kuma kowannen kuma ai zai mutu ya bar duniyan ya dawo lahira, a nan ne za a yi hisabi. Wato ake nuna cewa rayuwar duniyan nan dama ba dindindin ba ce. Wato ma'ana za a batta a koma lahira. Da haka in kuka dawo lahira za a muku hukunci, za a bayyanar da gaskiya da kuma ƙarya a fili. Mai gaskiya ya ba shi sakamako, mara gaskiya kuma a ba shi sakamakon wato gwale-gwale. Mai gaskiya kuma ya samu sakamako na tafiya gidan ni'ima, gidan aljanna. Saboda haka wannan rayuwa dama wato ba wai ta dindindin ba ce. So in order to encourage the Messenger sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala changed the direction of the discussion towards letting him know and all the believers that there is another life after this. There is life after death. And that each and every one of us must test that death. Everybody will die. And that at the end, there will be a judgment day in which Allah subhanahu wa ta'ala will judge each and every one of us, and Allah will give reward accordingly. So for that reason, Allah said, Kullu nafsin dha'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت.
Na'am.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Na'am.
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Wa mal hayatu
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah madaukin sarki ce kullu nafsin dha'iqatul maut. Kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, kowanne mai rai zai mutu. Every soul must taste death. Every living organism or living human being or living creature of Allah subhanahu wa ta'ala must die. Everybody must die, not only human beings, everybody or everything that has life in it must definitely test this death or its agony. Kowane rai zai mutu. To amma tunda mu mutane ne, yanzu ana magana da kai tsaye, wato manzon da aka aiko zuwa gare mu mutanen da kuma aljanu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kowane mai rai zai dandani mutuwa. To me ake nufi shine kada mutum ya sake ya ɗauka cewa an zo kenan, wannan duniya an zo kenan, za a ci gaba kawai a ta morewa. A'a, za a rabu da ita. Rayuwan za a dawo a yanke ta. Ana cikin jin daɗin ma za a iya yanke maka rayuwa. Wani ma wato sai lokacin da ya zama buloniya ma kuma sai Allah ya karɓi ransa. Don kasancewa ita duniya, ko kuma ya samu mulki. So da yawa an shayin wasu ma suna kan mulki su ansa kira. Wato kaga dai mutum ya samu mulki, ai ya samu wata dama. To amma kuma sai a karɓi ran shi a wannan yanayin, don a nuna cewa kowane mai rai bai wuce ya mutu ba. Tun da ƙarshen ma abin shine annabawa da kansu ma duk sun mutu. Annabin ƙarshe ma, annabin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ma kansa ya mutu. To balle kuma wani wanda ba su ba. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kuma yanda al'amarin yake shine za a ba ku sakamakon ayyukan ku ranar tashin kiyama. You shall be given the rewards of your deeds on the day of judgment. Allah will pay you accordingly. If you happen to be among the good doers, Allah will give you a good reward that will lead your life into an everlasting enjoyment. And if otherwise, you will suffer the painful retribution of the hellfire. Idan kai mutumin kirki ne, zaka ji daɗi don za a baka sakamakon da zai kai ka aljanna. Idan kuma mutum ba mutumin ƙwarai ba ne, to zai sha gwale-gwale, za a azabtar da shi da wuta, a yi masa azaba na biyan bashin abin da ya aikata a duniya. Faman zuhziha anin nari, Allah ce duk wanda aka kawar da shi daga shiga wuta, ko aka fitar da shi daga cikin wuta, ko aka kare shi daga fadawa lokacin da ake tafiya siradi, bai fada ba, ya samu ya wuce, faqad faz, to wannan ya rabauta. A wa udkhilal jannata faqad faz. To wannan yana nuna kenan akwai wani waje banda aljanna ma kenan, tunda ya ce duk wanda aka kuɓutar da shi daga wuta, sai ce wa udkhilal janna, kuma aka shigar da shi aljanna. Ashe za a iya kin shigar da mutum kenan. Su ne yan hurul araf ɗin wanda za a tsaye da su tsakiya. An fitar da mutum, an kare mutum shiga wuta, bai shiga ba, amma kuma ba bai ji aljannan ba, yana tsakiya ke. To amma wanda ya rabauta shine wanda aka shigar da shi. Shi yasa ce wa udkhilal janna, kafin ya kawo rabauta din sai ce wa udkhilal jannata faqad faz. Idan haka shigar da shi aljanna, to fa hakika ya rabauta. Whoever is rescued from the hellfire and allowed into paradise Will be indeed a successful person on that day. He has succeeded. Duk wanda a yi sa'a ya samu wannan, to ya yi nasara kenan. Domin me? Duk wanda ya shiga aljanna, to ba sauran bakin ciki, ba sauran damuwa, ba sauran tashi hankali. Domin a cikin aljanna ba talauci, ba rashin lafiya, ba tsufa, ba mutuwa, ba tashin hankali, ba fitina, ba zalunci, ba barna, ba rigima, ba gaba, ba duk wani abu da ran mutum bai so, babu shi. Duk abin da baka son shi, to babu ci a cikin aljanna. Abin da kake so kawai zaka samu. Su yan aljanna, abin da suke so kawai Allah zai ba su. Sai abin da za su ji daɗi kawai shine kawai a cikin aljanna. Duk abin da ba na jin daɗi ba, babu shi a ciki, sai jin daɗi kawai. Haka Allah ya ce, lahum fiha ma yasha'una inda rabbihim, ko?
لهم فيها ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين.
Kaga ya ce lahum fiha ma yasha'una inda rabbihim, suna da duk abin da ransu ke so a wajen Ubangiji a cikin aljanna kenan. They will be given whatever they are in need of or they asked of or they requested to their satisfaction in paradise. They will be given enjoyment to its peak position. In fact, everything they need in life is there waiting for them. That is why the Prophet ﷺ, there was a time he was discussing with his companions, telling them about the beautiful things that are waiting for them in paradise. When he was mentioning things in paradise, you will get that, you will get this, you will get that, you will get this. When he was saying all these things, at the end he says, فِيهَا مَا لَا عَيْنٌ رَأَتْ. In it, there is something special which the naked eyes had never seen, nor the ears hear of it. وَمَا لَا أُذُنٌ سَمِعَتْ. A cikin aljanna yana ba su labarin aljanna, akwai kaza, akwai kaza ma, akwai kaza ma, akwai, sai ce kai bari ku ji, aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba na jin daɗi, don babu shi a duniya, babu shi, sai ka je aljanna kawai za ka same shi, na jin daɗi ne wanda kana ganin shi za ka ji daɗi, to amma babu shi a duniya. Da abin da kunne bai taba ji ba na sauti mai daɗi, sound mai daɗi, zai ce to akwai shi a can wanda baka taba ji ba. Matan aljanna yugnina suna yin waƙa, wato ko su mataye special da aka ware, kowane mutum yana da irin, yana da wayannan mata da suke mishi waƙa, suna cewa nahnu khairatun qiyam azwaji qaumin kiram, mu ne mafiya kyawun halitta, mu muka fi kowa kyau, dukkan halittu ba wanda ya kai mu, sannan kuma mu mutanen mazaje ne masu daraja. Mu matayen mutane masu daraja, sannan mu ɗin nan nahnu khalidat, mu ne dawwamammu, wato waɗanda ba sa mutuwa. Mu muna nan babu ran da za mu mutu, ba ma mutuwa, ba kamar duniya ba. Su life ɗinsu an yi shi is a continuous life, they will never die.
That is why in their singing, they're saying that they are the best of all creatures of Allah, or the most beautiful among the creatures of Allah, and that they are created with a permanent life. Nahanul Khalidat. We are to remain forever. We are to continue with life continuously. No ending attached to our lives. Babu ƙarshe ga rayuwarmu, za mu ci gaba ne kawai. Shi yasa ma aka sanya system ɗin renewing din life. Ana renewing life, wato ma'ana ana juya rayuwar ta dinga canzawa ta yanda matarka yau kuna tare, gobe sai kaga kyanta ya ƙaru ya fi na yau. Kyan matarka na jibi ya fi na gobe, haka haka kullum kyanta yana ƙaruwa. Wannan aljanna kenan. Amma a duniya shi kuma raguwa yake yi, ko reverse ne na duniya. Ana ƙara kwanaki, kyan na raguwa a duniya ne, amma aljanna kuma yana ƙaruwa ne, saboda system ɗin is entirely different, daban ne, wato ba irin na duniya ba ne. Shi wannan duniyan system ɗin ne an yi shi ne, wato aka yi shi ya zamanto a temporal system. Everything in it is temporal. So things are going temporarily. That is waiting for expiring time. Komai na tafiya a duniya yana jiran lokacin da zai lalace ko ya tsaya ko ya dakata ko abin nan. Komai na duniya haka yake. To amma can ba wannan lalacewa. Shi yasa ko sabuwar handset ka so yanzu kana amfani da ita sabuwa gar, kai kanka ka sa akwai lokacin da yanzu kuma sai kaga ta zama tsohuwa. To duk abin duniya haka aka yi shi, komai haka ka tsara ita life ɗin duniya. Shi yasa ake fito da latest ɗin abubuwa a yi, saboda ita duniyan dama haka take kawai, me yayi ce. To amma aljanna ba wannan. Shi rayuwar aljanna bai karewa, ni'iman ciki ba ta karewa, ba talauci, ba bakin ciki, ba tsufa, ba mutuwa, ba rashin lafiya. Duk wani abu da ke damunka a duniyan nan yake kawo maka cikas, to a can aljanna babu shi. To a nan duniya kuwa rayuwa tana makale da matsaloli kawai. Duk wanda ya zo duniya zo gidan matsala ne, sai hankali dai kawai. In Allah ya taimake shi ya samu ya escape, ya fita da imanin shi wajen mutuwa bai ya fita daga cikin duniyar da imani in ya sa'a. In bai sa'a ba kuma sai ta raba shi da imanin kafin ya fita. Abubuwan da suke cikinta ba na shirme da rudu da temptations, tunda akwai devil, akwai Satan whom people are worshiping by following their desires. Abin da ransu yake so suke bi, da haka suna bauta ma shaidan. To duniyan nan bautan shaidan tana da tasiri da kuma wato sanyawa mutane da yawa su rabu da Allah kafin su bar duniya. To Allah ya kare mu. To saboda haka sai Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, haƙiƙa za a ba ku sakamakon abin da kuka aikata ranar kiyama. Shine ranar da za a yi hukunci tsakanin bayan Allah. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ko wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aikata wani aiki na alkhairi zai gani, wanda ya wani abu kuma na sharri shi ma zai gani. Wato za a ba mutum ladan abin da ya yi in na alkhairi Kuma idan na sharri ne, za a ba shi sakamako da ya dace da abin da ya yi. Sai Allah ya ce, faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz. Wanda aka kare shi daga shiga wuta ko aka fitar da shi daga cikin wuta aka kai shi aljanna, to ya rabauta. Wamal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Yace rayuwar duniya ba komai bace face dan jin daɗi ne kankani kuma mai rudi. The life of this world is only a deceiving enjoyment. It's no more than that. Rayuwar duniyan nan, ya ce, ba komai bace face ɗan jin daɗi ɗan ƙanƙani kuma mai kawo ruɗani, mai sawa mutum ya manta da gaskiya ko ya ƙi yarda da ita ko kuma ya manta da mahaliccinsa ma. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, to tunda an ce rayuwar duniya ɗan jin daɗi ne kaɗan mai ruɗi, to mu kiyaye don kada mu halaka ko kada ya ruɗar da mu. Shi yasa ya ce inna duniya hulwatun khadira, duniya koriya ce shar kuma mai daɗi ko mai ban sha'awa. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, kuma Allah ya sanya ku a cikinta, yana mai sanya ku ne a cikinta, fa yanzuru kaifa ta'malun, don ya ga yaya za ku yi. The world is green and charming in nature. Allah placed you in it to see how you will behave, how your activities will be like. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To see who will do a better thing among you, who will be a good person, a good doer among you. To saboda haka sai manzo Allah ce fattaqud duniya wattaqun nisa, ku ji tsoron duniya kuma ku ji tsoron mataye. Ku ji tsoron duniya saboda kar ta halaka ku, ku ji tsoron kuma mataye, miyagun mataye, mataye da ba na ƙwarai ba su ake magana, ku ji tsoron su don za su halaka ku. To saboda haka ya ce inna awwala fitnat bani Isra'il kanat fi nisa. Farkon fitina da ta gallabi bani Isra'il a ciki ta kasance a mata ne, wato zinace zinace fara halaka su tun farko. To kuma ku ji tsoron wannan don kada ya halaka ku. Allah ya kare mu. Allah ya ce latublawunna.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب.
Na'am.
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Allah maɗaukakin sarki sai ya dawo kuma yake jan hankalin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai cewa dole fa za ku samu jarabawa da dukkan masu da'awa, wato ana kiran kowane da'i ko masu da'awa, ana nunar da su wato fiqhu da'awa. Daga ciki akwai su zama masu haƙuri sosai, saboda dole za a jarraba su. Idan ka zo kana so ka gaya wa mutum gaskiya ko ka koyar da shi abin da yake na gaskiya, to sai ka sa hikima a ciki, sai ka girmama shi, kuma ba za ka ci mutuncinsa wajen gaya masa gaskiyan ba. Sai ka nuna masa gaskiya ta hanya ta hikima. Sannan bayan wannan kuma, bayan ka yi wannan kuma, sai ka yi haƙuri a bisa sakamakon da zai biyo baya ko kuma amincewarsa ko rashin amincewarsu. Dole sai ka yi haƙuri. In ma ba su amince ba, ka yi haƙuri. In ma sun amince kuma, ka san wannan daga Allah ne, domin shi ke shirya da wanda ya ga dama. Amma ƙa'ida kawai sai an yi haƙuri, saboda babu wanda zai zo ya kira mutane zuwa ga Allah bai samu matsala ba, musamman ya zo ya same su a cikin suna cikin al'adunsu na gargajiya ko suna rayuwarsu irin ta Ba addini, ko kuma suna bautan wani Allah ma, suna bautan gumaka ko wani abu, zai ce su bari. Kamar yadda muka gani, Annabi Ibrahim a can baya ya sha wuya saboda yana so ya raba su da bautan gumaka, ko? To haka kowanne annabi ma ya samu wannan matsala. Shi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ai haka ya samu problem. Suka ce suka kore shi ma daga garinsu, suka matsa mishi lamba sai da ya bar garin. Kafin ya hijira zuwa Madina, ai ya fara fita daga garin Makka ya tafi Ɗa'ifa, wato kaman garin da ke kusa da Makka, ya tafi don ya je ya ga ko zai dan samu wanda za su ba shi haɗin kai su yarda da abin da ya zo da shi, ya samu sauƙi, ya samu sauƙin rayuwa, tunda nan abubuwa sun yi tsanani. Da ya je can kawai sai suka ce to, bayan ya gama musu bayani suka ce, to ai kuwa ka zo da bakon abu da sabon abu, don haka mu ba mu san da wannan ba, kuma ya saba wa iyaye da kakanni, da haka za ka fita ka bar mana garinmu. Suka tara matasa suka ce a fitar da shi kuma a yi ta jifan shi ana dukansa. Aka fitar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da aka ji masa ciwo, aka fasa mishi kai, aka fitar da shi daga garin, aka kore shi daga Ɗaifa ɗin. Ya fita bayan gari, ya je samu wani waje ya zauna yana hutawa. Sai mala'ika Jibril ya zo ya same shi ya ce, Ubangijinka ya ga abin da aka maka. Me kake so a musu su kuma su waɗancan mutane? Your Lord is aware of what is going on. He has seen everything. But he says I should ask you what you want to be their penalty. What do you want Allah subhanahu wa ta'ala to give them or to pay them back with as a reward of this their bad deed? What do they deserve? Do you want them to be destroyed? Do you want the village to be turned upside down? Me kake so a musu? A kifar da su ne ko a juyar da su? Me kake so a musu su garin? Sai ce, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirya da mutane na dan ba su sani bane. Wato sai ce shi yana so a yafe musu, a sa su gane, don ba su gane bane shi yasa suke mishi wannan. It was due to their ignorance. They don't know that I'm really a messenger from Allah. They will have faith in me. But it is because of that ignorance they don't have previous knowledge of the messengers of Allah, and they have no news of my coming as a messenger. So I wish my Lord will forgive them and guide them. I want my Lord to put them onto the right guidance. Ina so kawai a shirye da su. To ƙarshe waɗannan mutane sai da ya zama duk garin gabaki ɗaya yanzu musulmai ne gaba ɗaya. Ya zama duk garin ba a bautan gunki. Duk garin yanzu ba ka jin komai sai dai ashhadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, sai Allahu akbar, Allahu akbar. Wato sai maganan musulunci kawai, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a shiryar da su, ko kuma ya ce kada a azabtar da su, ya ce dan ba su sani bane. Wanda a wancan lokaci kun ga irin abin da suka masa.
Ka gan ba haƙuri ai kawai ana tambayan ka zaka ce a mutsike su kawai ya Ubangiji. Eh, a shafe su kawai ya Allah. Kawai to sun fasa mun kai, saboda haka abin nan ɗinsu kawai a halaka su su ma kawai. To amma saboda ƙarfin haƙurin da juriyar sai ce a shirya da su kawai. To shine Allah yake cewa latublawunna fi amwalikum, za a jarrabe ku a cikin dukiyoyinku, za a sa ku ku samu jarabawa, domin buƙatuwa ta dukiya za ta taso, za a buƙaci ku taimaka don aikin Allah ko don ci gaban addinin Allah. Kaga an jarabe ku a dukiya, ba kowa zai ci jarabawa wani jarabawa ba, wani zai yadda ya ba da dukiyarsa don aikin Allah, wani kuma ba zai yadda ba. To kaga ba kowa zai ci jarabawa ba kenan. Wa anfusikum, a ce za a je jihadi ku kawo gudunmawa. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya taɓa ba da dukkan dukiyar da ya mallaka. Aka ce me ka bar wa iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzonsa. Sayyidina Umar ya taɓa ba da rabin dukiyarsa don a je a ci gaba da yada addinin Allah lokacin da za a tafi Tabuka misali. So abin nufi ba kowa ne zai iya fitar da dukiya don addinin Allah ba. Sayyidina Usman radiyallahu anhu saboda taimako da dukiyarsa, manzo Allah yake cewa ya Uthman if'al ma shit, ka aikata abin da kaga dama, don Allah ba zai maka azaba ba kawai, saboda na roƙa maka shi ya gafarta maka abin da ka gabatar da wanda za ka yi nan gaba. In nan gaba za ka yi laifi ma, to na roƙi Allah ya yafe maka kawai. To saboda haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah yake gaya masa cewa za a jarabe ku a cikin duka dukiyoyinku da kuma wa anfusikum, da kuma kawunanku, domin wani dalili zai iya sa mutum ya rasa rayuwa saboda addinin Allah. You can lose your life because of the religion of Allah or because you want the progress of Islam. You won't care to lose your money or anything, so that at least Allah subhanahu wa ta'ala will accept it as a good deed and will reward you in the hereafter. Saboda haka ya ce za a jarabe ku. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, kuma za ku ji munanan maganganu da lafuzozi daga wajen waɗanda aka baiwa littafi gabaninku. You must hear bad utterances and statements from the people of the scripture, those who were given books or divine books before you. Wa min alladhina ashraku adhan kathira, za ku ji adhan kathira daga alladhina utul kitab da kuma alladhina ashraku, waɗanda aka baiwa littafi da kuma waɗanda suke shirka da Allah, wato mushrikai. Za su ke muku tsiya, suna tsokanan ku, suna zolayan ku, suna takalar ku, suna zagin ku. To sai kun yi haƙuri. Saboda haka ko ka zo kana wa'azi, kana faɗin abin da yake Allah ya ce a yi kaza, ko kuma kana faɗin abin da ya ce a bari, to wasu suna iya yadda su bi, wasu kuma su ƙi bi. To sai ka yi haƙuri. Wasu ko bayan ba su yadda ba ma kuma za su zazzage ka, sai ka yi haƙuri. Ka ɗauka cewa kawai dama aikin Allah yana da wato buƙatar haƙuri sosai. Wa in tasbiru wa tattaqu, kaga manzo Allah sai da suka ce masa innaka la majnun, ko suka ce kai mahaukaci ne, suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, you are a mad person, a crazy person, you are insane. Annabi fa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suka ce kai mahaukaci ne, hakika kai baka da hankali, in ji su.
To akwai abin da zagin da yake wannan. To abin da ake nufi, shi yasa Allah ya ce za ku ji wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Za ku ji munanan maganganu daga wajensu na cutarwa, sai ku yi haƙuri kenan. Shine ma'anar magana, ku yi haƙuri. Shi yasa Allah ya ce wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuma kuka ji tsoron Allah, fa inna dhalika min azmil umur. To wannan yin haka yana cikin manyan al'amura a wajen Allah. Wato kun yi abin da Allah ke so kenan. In kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, to kun aikata abin da Allah ke so, wanda yake sawa ya ba da babban sakamako saboda shi, wato ya ba da aljanna saboda shi. Kun yi abin da Allah ke so, shi yasa aka ce inna zalika min azmil umur. Hakika wannan na cikin manyan al'amura, ababen da Allah ke son su, wanda duk wanda ya aikata to ya shiga cikin masu daraja kenan. If you are patient enough, you are patient enough, and your perseverance is much enough to the extent that you can consist or resist their utterances and continue with the work of da'wah and fear Allah or turn out to be as pious as you can, فإن ذلك من عزم الأمور. That is how Allah wanted you to be. And in fact, Allah used to reward the people who used to be like that. And there is a deserving reward for you in paradise. To saboda haka masu da'awa sai an yi haƙuri kafin a cimma wannan, tunda sai an yi haƙuri kuma an ji tsoron Allah kafin a cimma wancan. To kenan idan mutum bai ji tsoron Allah ba ma, to zai iya samun matsala har yanzu a da'awarsa. In bai ji tsoron Allah ba, zai zama yana yi ba don Allah ba kenan. Zai dinga yi don kwaɗayin abin duniya kawai, ba don neman yardar Allah ba, don duniyan kawai zai dinga yin abubuwa. Da haka zai iya ba da haɗin kai a duk inda ya ga zai samu amfani, ko da abin zai zama cikas ga addininsa ko ga musulunci da musulmi, ko da za a samu matsala shi ba ruwan shi, inda zai samu biyan buƙata. To kaga wannan ba tsoron Allah kenan. Sai Allah ya ce wa id akhadha Allah.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Allah ya ce waɗanda ba su yi haƙuri ko kuma sun ji tsoron Allah ba daga cikin mazuwa littafi da aka ba su saƙo na Attaura da Injila, aka ce su isar da saƙon zuwa ga mabiya ko kuma sauran jama'a, sai suka ci amana ko kuma sai suka ƙi gudanar da aikin da aka ɗora musu. Saboda haka Allah ya ce wa idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba, ka tuna yayin da Allah ya riƙe alƙawari da mazowa littafi Yahudu da Nasara akan cewa za su isar da saƙo, latubayyinunnahu linnasi, cewa tabbas za ku isar da wannan bayani na wannan saƙon Allah zuwa ga mutane, za ku sa mutane su gane ko kuma su yadda cewa Allah ɗaya ne kuma su bauta mai shi kaɗai, shine anibudullah wa tanibut tagut. Aka ce ku isar da wannan saƙo, shine saƙon dukkan annabawa. Ya zo a cikin Attaura, ya zo a cikin Injila, cewa duka sun kira mutane zuwa ga bautan Allah ɗaya, dukkansu. To cewa wala taktumunahu, kar ku ɓoye wannan saƙon na la ilaha illallah ko kuma na kiran mutane zuwa ga bautan Allah ɗaya.
Ko na sa mutane su bi dokokin Allah. Ku isar da shi domin a bauta ma Allah ɗaya, kuma domin a daina saba mishi, kuma domin a kiyaye dokokinsa. Kamar yadda a ƙur'ani Allah ya ce, inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun, ko?
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Kun ga sai da ya gama jero annabawa daban-daban daban-daban, da ya gama sai ya ce to inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Wannan hakika wannan al'umma ku ce ɗaya ɗayar al'umma, kuma ni ne Ubangijinku ni kaɗai, ku bauta min ni kaɗai. Shine saƙon da duka suka zo da shi. To a haɗu akan tauhidin nan shine abin da yake daidai. Amma idan wasu suka kauce ma tauhidin, to sun hana a haɗin kenan, sai haɗuwa ya zama ya wahala. Idan wasu suka ce sai an haɗa tauhidin da shirka, to sai haɗuwan ya samu wahala. Saboda haka Allah ya ce mun ce musu kada ku ɓoye, wala taktumunahu, kada ku ɓoye wannan saƙo. Don't hide the message, the true message of Allah, the true divine instruction given to you by Allah subhanahu wa ta'ala in His divine books, that you should reveal those message or that information to the whole of your people to know who your Lord is and to accept Him as a single Lord and to worship Him alone. فنبذوه وراءه، فنبذوه وراءه وراء ظهورهم كي فنبذوه وراء ظهورهم, sai suka bar shi a bayansu. Washtarau bihi thamanan qalila, kuma suka koma ma suna neman karma abin duniya da shi, wato suna sai da abin suna samun amfanin duniya, ko kuma suka koma suna business da harka addinin kuma. Me kuma kira mutane zuwa ga Allah, sai aka koma kuma ana cuwa-cuwa da abin. Instead of them inviting people to worship Allah, they started doing business with the religion of Allah subhanahu wa ta'ala or with the work of da'wah. They turn it into a business. Instead of them inviting people to worship Allah, they are now inviting people to worship other images instead of Allah. And they are hiding the truth from the people so that people will not know what the truth is of the message brought to them from their Lord Allah. They left it at their back and started transaction with the information. فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ. But indeed is what they used to do instead of doing the right thing. Allah ya ce tir da abin da suka koma suna yi maimakon abin da ya dace. Wato tir da abin da suka koma suna aikatawa, or what they are buying or exchanging the message of Allah with. Abin da suke canja saƙon Allah da shi of the material enjoyment, suna neman wani abu wanda yake za su zama karmamin jin daɗin duniya kawai. They wanted to live a comfortable life, thinking that they are here permanently. Suna so su ci gaba da rayuwa a duniya, suna gani kamar sun zo kenan. To ba a hana ka rayuwar duniya ka ji daɗi ba, amma abin da ake so ka ji daɗi tare da imani, kakka rabu da imani wajen neman jin daɗin. You are allowed to live A comfortable life if you have the means of doing that. No one will deprive you enjoyment of the things endowed to you by Allah subhanahu wa ta'ala. Every opportunity you have of which Allah gave you that will be a source of happiness to your life, here you are free to enjoy it. But along the line, you are not allowed to sell the hereafter or to exchange the better life of the hereafter of paradise with this temporary life, with this deceiving enjoyment. Ba a yadda ka sai da wancan jin daɗin na aljanna saboda wannan ba, na duniya mai yaudara ba, ko kuma ɗan ƙanƙani ba. Ka yi dai amfani da wannan daman ka samu wancan. Use what we have got of every opportunity to get what you need of the life, of the blissful life of the hereafter or paradise. Ka yi amfani da daman da ka samu na nan, na dukkan wata dama don ka samu wancan, shine abin da ake so. To shine Allah yake cewa fa bi'sa ma yashtarun, tir da abin da suka koma suna musayansa da shi, suna sayansa su ba da alkhairi ko kuma su ba da lahira ko su ba da aljanna don duniya. Sai Allah ya ce,
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Na'am. Allah madaukakin sarki sai ya ce la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, kada ka yi zaton cewa, ko kuma kada waɗanda suke farin ciki da abin da aka ba su suke alfahari da shi, su yi zaton cewa Allah ba zai kama su daga baya ba ne. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, kuma suna so a yabe su akan abin da ba su aikata ba. They wanted to be given praise upon what they did not do. They wanted to be rewarded, to be given the reward of the deed of others. You have not done anything, but you want a reward to be given to you. Ku ba ku yi aiki ba, ma kuna so a ba ku sakamako ko a ba ku lada, ko wasu sun yi aiki ku kuma kuna so a ba ku ladan aikin waɗansu. To kada ka cewa masu irin wannan tunani suna alfahari da abin da Allah ya ba su na dukiya, suna nuna cewa su masu kuɗi ne, masu dukiya ne, masu kaza ne, suna cika baki, suna yin abin da suke so, kuma suna so a yabe su da abin da ba su aikata ba. Fala tahsabannahum bi mafazati min al'azab, kakka ɗauka cewa za su kubucewa azabar Allah. Don't ever think that they will escape the penalty from Allah subhanahu wa ta'ala or the punishment of Allah. Allah will definitely give them what they deserve of a retribution. Walahum azabun alim. They have a persistent punishment. Suna da azaba mai raɗaɗi wadda za ta ci gaba da hauhawa. Abin da ake nufi shine kada ka ɗauka Allah ya ƙyale su ko kuma Allah ba zai musu komai ba. In kaga mutane suna saɓon Allah kuma suna jin daɗi, ya ba su arziki kuma suna tsiyansu yadda suka ga dama, to Allah bai manta da su ba fa. Ya san da su kuma yana kallon abu da suke yi kuma zai kama su.
Inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idha akhadha lam yaflitu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yakan jinkirta ma azzalimi ya taɓarnan shi, ya ta shirmansa. Ya ce amma idan ya cafke shi, ya damƙe shi, to ba zai kubuce ba. Duk ran da Allah ya kama shi, to wayo Allahnsa ba zai sa a ƙyale shi ba. Idan mutuwa ce ta zo masa, ko ya ce rabbi ji'un, ba za a mai da shi ba. Ko laula akhartani ila ajalin qaribin, ba za a yadda ba. Saboda haka ya tafi kenan. Sai Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ardi.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Wannan aya ita akan ta za mu tsaya. Ya ce walillahi mulku samawati, insha Allah, walillahi mulku samawati wal ard. Ga Allah jujjuyawan al'amura na cikin sammai da ƙasai suke. Allah kuma shine mamallakin komai da komai da ke cikin sammai da ƙasai. Shine mai iko kuma akan komai da ke cikin sammai da ƙasai. Komai kuma nashi ne, sai kuma abin da iso. Ba abin da zai faru sai abin da shi ya ga dama ya so. Idan ya so, ma sha Allahu fakana wa ma lam yasha lam yakun. Abin da Allah ya so ya faru shi ke faruwa. Abin da Allah bai so ya faru ba, ba zai faru ba. Saboda shi ne mai komai, mai cikakken iko akan komai. Saboda haka sai aka ce walillahi mulku samawati wal ardi, iko cikakke na sammai da kasai na Allah ne. Shi yasa ranar kiyama, ko kuma bayan kowa da kowa ya mutu kafin a zo kiyama, Allah zai ce, zai tambayi duniya limanil mulkul yau.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار.
Wasu malamai suka ce a ran kiyama ne kafin a ci gaba da jawabi na General Assembly da za a yi, Global Assembly, wanda ba taɓa irinsa ba a duniya, sai ran kiyama za a yi shi. Taro na kwata-kwata na komai da kowa da komai, ba taɓa irin wannan taron ba. Mamallakin kowa zai tara komai da kowa. Za a haɗa da mutane da aljanu da kowa da every komai da komai, hada dabbobi, duk komai za ta komai za a haɗa. Shine taron da ba taɓa taro irinsa ba, domin a yi hisabi a wannan yini wanda tsawon shekara 50,000 ne wannan yini ɗayan. To saboda haka Ubangiji subhanahu wataala cewa zai ce limanin mulkul yau, wake da mulki, limanin mulkul yau, wake da mulki yau. Who has authority or power today? Who is in control today? Whose is the authority today? Wake da iko yau? Wake iya sawa a yi ko a bari yau? A yau ɗin nan, a cikin taron duniyan nan, a cikin taron mutane da aljanun nan, ga mutanen duniya da kowa da kowa, shugabanni iri daban-daban, duk ga suna an taru kowa. Sai dai a wannan rana babu kaya a jikin kowa, ba riga, ba wando, balle rawani. Kaga ba wani mulki da wani zai yi kenan, tunda wandon ka ma ba a jikinka, ba riga, na magana mulki. Ai ka zo bawa kenan kawai, ba komai a jikin kowa. Takalmi ma wannan ya ce huffatan, ya ce ko takalmi ba za su sa ba.
Urrata ya ce kuma za su zama naked. Eh, ya ce eh, yawwa, ga su manya, manyan duniya, su Fir'auna, su Haruna, su duka, su Karuna, su Hamana, duka ga sunan, amma duka tsirara, kowa ba. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam shine zai tashi da tufafi. Yuksa Ibrahima alayhi salatu wassalam yawma idin. Shine wanda za a tufatar da shi, ko kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za a fara tayar da shi, mala'iku su kawo masa tufafi ya sa ko a sa mashi, su kuma Annabi Ibrahim zai tashi da tufafinsa ranar tashin kiyama. Amma wanda za a fara tayarwa shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Huwa awwalu man tashaqqu anhu al-ard, shine farkon wanda ƙasa ta tsage ya fito. To cewa wannan rana ne za a ce limanil mulku yau, wake da mulki yau? Sai ya ce lillahi al-wahid al-qahhar, mulki na ga Allah shi kadai mai tilastawa, wanda ke da iko cikakke, shi zai ansa wa kanshi. To saboda an ce to a da yawa a wannan rana Ubangiji subhanahu wataala zai wannan tambaye kafin a ci gaba kuma da adiresin ɗin mutane. Ubangiji subhanahu wataala zai ce wa mutane, ya ku taron mutane da aljanu, ya ku taron mutane da aljanu, ya ma'ashar jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان.
Na'am. La tanfuzu. Ya ku taron mutane da aljanu, in za ku iya guduwa a cikin sassanin samai da ƙasai, ku je ku ɓuya a wani waje, bismillah. Ba za ku iya barin gurin nan ba, ba mai iya guduwa ya bar nan sai da izini. La tanfuzuna illa bisultan, ba za ku iya ba sai an ba ku dama. Ubangiji subhanahu wataala zai ce to inni qad nasahtu lakum, haƙiƙa na muku nasiya ne, domin wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wata al'umma face an turo mata mai wa'azi. Every nation has a warner in it, a messenger who used to preach the message of Allah. Saboda haka bayan yayi wannan zai ce to inna ma hiya a'malukum fi suhufikum, ga wannan takaddunku na ayyukanku ne, ayyukanku ne a cikin waɗannan takaddu aka zo muku da su. Thumma uwaffikum iyyaha, za a ba ku sakamakon su. Faman wajada khairan falyahmadillah, duk wanda ya aikata alkhairi to ya gode, ya samu alkhairi yau saboda ya aikata alkhairi, falyahmadillah, to ya gode ma Allah. Wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu, duk wanda ya samu sakamakon shi ba na alheri ba to kai zargi kowa sai kanshi. If your result is a good result, you should thank Allah subhanahu wa ta'ala, and if otherwise, you should not blame anyone but yourself. Blame yourself, not anyone, because you are the one controlling your life. An ban maka jujjuya harkokinka a hannunka. Saboda haka idan ka je kai aikin yan wuta, ka shiga layin yan wuta, to kakka ce wani ne ya maka, kai ka jawo. Don ko wani ya ziga kan baka yadda ba fa, dole ya ƙyale ka. Wani ya ce zo mu yi kaza, abu mara kyau, ka ce a'a. Ya ce ka ce ba za ka yi ba, ya matsa ka ce kai ba za ka yi ba, dole ya bakka ya ƙyale ka. Amma ka aikata fa, to kai ne ka cuci kanka da kanka, don kai ka yadda. Shi yasa ka ce fala yalumanna illa nafsahu, mutum kada ya zargi kowa sai kanshi.
To abin nufi dai, a ranan Ubangiji Subhanahu Ta'ala zai yi bayani kuma sannan a yi sakamako. Allah ya sa mu ci jarabawa a ranan. To shine ya ce walillahi mulku samawati wal ard. Lalle mulkin samai da ƙasai na Allah ne. A ranan bayan Allah za su ga cikan iko da mulki na Allah, dan za su ga duk wanda suke ganin masu girma ne a duniya sun koma sun zo a bayi. Duk wanda kake ganin shi wani ne a duniya, shi yallaɓai ne ko ranka ya daɗe ne ko kaza ne, za ka gan shi tsirara ya zo a ranar. Shi komai ba kowa ba ne. Shi a ranar ma yana jira ya gaya za a yi da shi ne. To ranar za ka san cewa walillahi mulku samawati wal ard, lalle kenan komai na Allah ne a shi. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma za ka san cewa Allah mai iko ne akan komai. He is able and capable to do anything. He has the strength of fulfilling anything he wanted to do. Allah, that is why when he decrees a matter, he only says to it be, it will just happen. Saboda ikon da cikan ikon mulkinsa wanda ya fi na kowa, in yana so abu ya faru zai ce ya zama kawai sai ya zama. Kaga ba mai irin wannan ikon a cikin bayan Allah, ba wanda ya isa ce duk abin da yake so zai ce abin ya zama ya zama, babu. Sai Allah kawai. Shine duk abin da yake so zai ce abin ya kasance sai ya kasance kawai. To Allah ya datar da mu. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai, duk abin da yake so yayi zai iya, ba abin da ya gagare shi. Da haka in kaga mutum na yin abin da ya ga dama, an ce da ya bari don Allah, ya ce shi ba zai bari ba, to bai san Allah ba ne, bai san Allah ba ne. Dan shi Allah ya fi gaban a ce za a hana a ce ka bar abu dan shi ka ki bari, shi ya fi ƙarfin wannan. In kai ka san Allah to ba za ka ki bari ba. Aka ce Allah kawai shi kenan za ka bar abu. Ko me aka ce bar kaza don Allah shi kenan, ko aka ce yi kaza don Allah shi kenan, za ka yi kawai tunda an ce don Allah, saboda ka san girman Allah. To amma baka san girman shi ba, sai ka dinga ɗaukar shi kamar wani darajar shi ɗaya ne da mai anguwan garinku ko wani ƙaramin mai matsayi irin na duniya. A to shi ya wuce nan. Wani mutum shi ne mamallakin komai, mai iko akan komai, wanda ya samar da komai, ya halicci kowa. To Allah ya ba mu ikon miƙa wuya ga Allah, ya sa mu shiga cikin wanda za mu dace, ya sa mu cikin waɗanda insha Allah dukkan amfanoni da ake samu a wannan wata na Ramadan Allah ya sa mu samu. To da wannan ne kuma za mu zo ƙarshen tafsirinmu na wannan shekara insha Allah. Kamar yadda muka sani, wancan shekarar ma ko shekarun da suka wuce ma, irin wannan lokacin muke rufewa saboda mu je kuma mu ci gaba da wasu ayyukan, tunda ayyukan suna da yawa. Wannan yana daga cikin wanda suka fi mahimmanci, shi yasa ake ba shi lokaci mafi yawa, saboda ba abin da ya kai Ƙur'ani ko isar da saƙon Ƙur'ani ko saƙon Allah da ke cikin Ƙur'ani mahimmanci. A duk wani abu da mutum zai yi, ba wanda ya kai wannan mahimmanci, shi yasa muke ba shi mafi yawan lokaci. Amma akwai sauran ayyukan mu kuma da insha Allah muke zuwa mu ci gaba da yin su. So muna neman Allah maɗaukin sarki ya sa muna cikin wanda dukkan fa'idojin da ake samu ya zama mun samu. Kuma duk karatukan nan da muka yi su suna nan a tun da yanzu lokaci an samu ci gaba na intanet, kusan duniya ta koma ta haɗe, ta zama an maida ita tafin hannu ma kawai, ba ma abin nan ba. So duk lokacin da mutum ya shiga wato Facebook ya duba abin nan ɗinmu, zai ga karatuttukan dukansu. Ya duba page ɗin kawai duk zai gansu. Kuma ga abin nan da aka sa na YouTube ma duka ga su nan, wanda insha Allah, me sunan ma na YouTube ɗin? Eh, yau Parisma TV na a YouTube duk za ga duka. To har da wanda muka yi ta yi dama ko duk suna nan, za a same su. In ya shiga YouTube, Parisma TV a YouTube, duk zai ga gansu. To saboda haka kaga abun ya wuce kaman bai wuce ba, tunda yana nan, in ta aka buɗe za a sake gani. So muna fata Allah ya sa mu dace. Sannan Allah ya sa muna cikin waɗanda yadda muka ga wannan Ramadan a yanzu muke cikin sa, ya sa mu ga har ƙarshen sa, ya sa a ci tuwon sallah da mu kafin mu fara kuma Wato sa tsammanin kuma na wato mu sake riskan wani Ramadan din, mu kai ƙarshen wannan tukuna, sannan muna roƙon sa muka kai ƙarshe kuma ya ba mu iko mu zama cikin wanda za mu sake yin wani Ramadan din kuma a sake samun wannan fa'ida tare da mu, ya sa mu cikin waɗanda za mu dace da rabauta ta hanyar tabbatuwa kan abin da Allah ke so, don mu samu duniyar mu ta yi kyau, lahirar mu ma ta yi kyau. Kan mutum ya zo ya yi asara 10 da 20, ko kuma ya samu duniyar kawai amma ran kiyama ce to sai jahannama ce take jiransa. Duk abin da aka baka a duniya, in dai ran kiyama ba za ka samu aljanna ba, ya zama shirme kenan. Duk wani jin daɗi na duniya, in dai ba za ka samu aljanna ba, ai shirme ne. So kai yanda za ka samu jin daɗin duniyan amma baka rasa kuma na lahira ba. Idan kuma baka samu na duniyan da ya kamata ba, to kai dai ka samu aljanna tafi komai dama. In kai sa kuma ka samu nan ka samu can, amma a ce ka samu nan kawai banda can, to abu yayi muni. Wanda ya fi wannan kuma shine wanda bai samu nan ba, bai samu can ba. Shi dama bai samu duniya ba, kuma lahira ma ba ruwan shi da ita. To wannan shine khasirar duniya wal akhirah, ya yi asarar duniya da lahira. Allah ya samu dace. Ƙasar mu Allah ya kawo albarka a ciki, ya kawo mana arziki mai ɗorewa da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya sauƙaƙa mana tsanani da ake ciki, ya sa shugabanni su zama masu tsoron Allah da imani da tausayi don mu samu sauƙi a rayuwa, ya sa kuma jama'a kowa a dawo a bi Allah, a tuba daga saɓon Allah da ake yi, domin shi ma babban dalili ne da ke jawo matsaloli. Ya sa mu ma mu gyara halayenmu, su kuma shugabanni Allah ya sa su ma su gyara nasu, don dukanmu mu haɗu domin a samu ci gaba mai ɗorewa. Sannan kuma kowa da bukatunsa na alkhairi, Allah ya biya mana bukatocinmu. Kowa da irin damuwarsa da take damunsa, Allah ya yi mana su. Iyalanmu Allah ya biya musu bukatun su mana alkhairi. Iyayenmu da kakanni wanda suka mutu, Allah ya ji kansu. Marasa lafiyarmu kuma Allah ya ba su lafiya. ‘Ya'yanmu Allah ya musu albarka. Allah mu ɗauki sarki ya sa mu zama cikin waɗanda ba za mu yi asara zuwa duniya ba. Allah ya rufa mana asiri. Shugabanninmu na addini da suke karantar da mu kuma suke ɗora mu akan tafarki madaidaici, Allah ya saka musu da alkhairi. Musamman wannan tafsiri da muke yi, ana rarrabawa a ƙasa, a raba malamai ɗaruruwa, a ce duk ko ina a rarraba su, kowane gari a tura malamai, ba inda ba a tura malamai ba, ba a tura malamai su je su isar da saƙon Allah, su kira su karantar da mutane abin da ke cikin Ƙur'ani, wanda Sheikh Dr. Abdullahi Balalau ya sa a tura mutane ta hanyar daraktan da'awa, wanda ke shi ke rarraba tafsiran, shi ke yin komai, shine shugaban da'awan gabaki ɗaya, kuma shugaban wato kwamitin tafsir ɗin ma gabaki ɗaya, shine wato Sheikh Yakub Musa Hassan Katsina, wanda ake ce masa Sautu Sunna, da tijo wanda ya girma sosai amma ana nana ta aikin Allah. So muna fata dukanmu da su Allah ya mana sakayya. Da shi sakataren ƙungiya Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe, Allah ya saka musu da alheri, da dukkan masu taimaka musu don ci gaban wannan aiki. Akwai Dr. Jalo, wanda shine shugaban majalisar malamai, akwai kuma daraktan agaji wato Imam Sitti, da dai sauran dukkan masu taimakawa don ci gaban yaɗa manufofi masu kyau ɗin nan, sannan kuma da yin haƙuri da juna. Da fatan Allah ya madauki sarki ya ƙara mana danƙon yan uwantaka da domin addini ya samu ci gaba. Allah ya rufa mana asiri. Na'am.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعالى. ربنا آتنا في الدنيا
To Allah ya karɓa addu'an da aka yi, ya sa mu dace. Sannan kuma shugabannin wannan waje wadda suka ba da gudunmawa da haɗin kai don ci gaban wannan abu, mu da su Allah ya haɗa mu aljanna, da masu kamarorinmu da suke ɗauka, da 'yan agajinmu da kullum muke ta wannan da'awa da su, Allah ya sa wancan aljanna da aka kwatanta mana, ya sa duk muna cikin wanda za mu shige ta. Muna neman yardar Allah, Allah ya datar da mu, Allah ya karɓi ayyukan duka da muka yi, ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Okay, to assalamu alaikum. Yanzu ga malam ma na ji zai jawabi na godiya. Bismillah, zai jawabin godiya insha Allah. To bismillah.
To alhamdulillah, akan kullum Allah ta'ala ya saka da alkhairi da alaramma da sauran yan uwa masu ɗaukar wannan karatu su yada a cikin al'ummar musulmai da kuma duniya. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan ɗawainiya da aka yi, muna muku fata alkhairi ƙwarai da gaske. Muna ma malam addu'a da iyalansa, Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya. Wannan ibada da ake kuma Allah ya karɓa mana ita. Sauran shugabanni da suke ƙoƙari wajen ganin cewa wannan karatu ya gudana, Ubangiji Allah ya musu sakayya da alkhairi. Kafin mu ce mun rufe ɗin gabaki ɗaya, za mu so a ce ɗaya daga cikin shugabanni na wannan masallaci ya zo ya ɗan tofa alkhairi a cikin wannan rufe tafsir da za a yi yau. Doktor Alhaji Aminu Anas, insha Allah tun da yana kusa ya zo ya ɗan gabatar da sako insha Allah.
An ce jawabi. Eh? Eh, ka zo ko da to ka ƙara, ka ɗan ƙara. Ka ƙara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Inna Allah wa ala rasulullah ta'ala wa ta'ala wa aka rufe karatu a wannan masallaci namu, wato masallacin Prince and Princess. Da fatan da aiki da jin da aka yi fassara da aka wa Alƙur'ani, Allah ya karɓa mana. Inda aka yi kuskure, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Allah ya ba mu ikon amfani da aiki da abin da muka ji. Na yi imani da shi shugabanmu wato Alhaji Sadau, bana jin yana da cikakken masaniya wataƙila za a karɓi yau, domin jiya da ya kasance nan kuma ba zai kasa rashin saƙon da zai bayar, musamman ma wanda zai kai ga can majalisar malamai na tarayya. Amma kasancewar baya nan, ina ga akwai wani sai da zan haƙuri in Allah ya sa ya zo, da yardan Allah, ko a turo maka a rubuce, ko kuma ya bugo waya ya gaya ma saƙon da su 'yan kwamiti na kula da masallaci aka tattauna kila a kai.
Alhamdulillah.
Saboda haka gaskiya addu'ar da malam Shitu ya yi, Malam Murtala Shitu, da addu'ar da kai ya Sheikh, kai ma babban addu'ar nan shine Allah ya ƙara ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin, insha Allah.
Kuma Allah ba mu ikon aiki da abin da muka ji.
Amin.
Na rufe karatu, babban bayanin da aka yi shine mai martaba da darajar da za a yi wa Alƙur'ani. Kuma mu matasa da dauri, tunda mu dai musulmi ne, yadda kake a doron ƙasa, babban abin da ka kamata ka tinƙaho da shi shine Alƙur'ani. Na biyu kuma, wato koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukkan mu nan abin da ya tara mu kenan. Muna maka addu'a, Allah ya sa yadda muka kai wannan yini, Allah ya raya mu, mu ga ƙarshen.
Amin, insha Allah.
Saboda wannan a cikin Qur'ani ake ce mana wato, faman ya'mal misqala dharratin Da kuma wa man ya'mal misqala Kaga babu abin girgizawa sosai kamar waɗannan bayanai.
khairan yara. sharran yara. Ƙwarai.
To da haka ne kuma ba shi ke wannan fatan da Allah ya ƙara mu baɗin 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 baɗaɗa.
Allah ya sa mu dace.
Ila insha Allah kyawawan ayyukanmu su ƙara ƙaruwa, su rinjayi wato
muna. Ƙwarai.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Kuma Allah ya saka mana alheri.
Amin.
Ya sa mu baki. Kamar da nace dai na imani shi Allah ya Ko ya gaya ma ko kuma wani sako ba sani ko
Insha Allah. Alhamdulillah. Ba damuwa.
Amma da Allah Ba wai kawai ka ajiye sai azumi azumi ba.
Allah ya datar da mu, insha Allah. Gaskiya ne.
Ya kamata a ce wannan majalisi na wannan masallaci mu ƙara amfana da kai fiye da sai dai lokacin tafsiri.
Gaskiya ne.
Ka duba, ka buɗa, ka faɗaɗa, ka ga me ya kamata kuma ka ƙara raya mu da shi.
Allah ya sa mu dace. Allah ya datar da mu. Allah ya sa mu dace. Amin, insha Allah. Amin. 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 Amin, insha Allah. Alhamdulillah.